Ba wata ƙasa a duniya a yanzu da nake magana on the universe da za ta iya tilastawa mutanen Iran masu juyin juya halin nan, waɗannan mujahida, a ce sun wayi gari sun yi amai sun lashe. Buƙatar Amurka na Iran ta yi watsi da shirin ta na mallaka makamin kare dangi, ba wata ƙasa a duniya da za ta iya canja shi.
Wani rahoto da muke gani shine cewar bayan Donald Trump ya ƙare ziyararsa a Sin, Rasha tana da invitation ita ma na kaiwa Xi Jinping ziyara. Wannan ba za a kalle shi, duniya ba za ta kalle shi a matsayin wani tsari na wani ya yi karatu wani ya goge haddan ba?
A ba haka bane ba, aiki in kika duba ai ita kuma Rasha
Adversaries ne guda uku, da Sin da Amurka da Rasha. Manyan ƙasashe ne wanda ake ganin suna gogayya domin kowanne ya tabbatar da ikonsa ko da inda iyakarsa ta ƙare ne.
Wato abin da idan kika duba ziyarar da shi
Putin,
shi Putin zai kai wa Xi Jinping, ai abu ne wanda zai kaɗa hantar Donald Trump, saboda Donald Trump ya kai ziyara kuma ya zo yana bayyana zaman da suka yi da Xi Jinping a matsayin wani major diplomatic breakthrough, wani ci gaba ta fuskar diplomasiya.
Xi Jinping.
To amma idan kika tsaya kika duba, za ki ga ai alaƙar da ke tsakanin ƙasashen guda uku, ai uku kuma suna ɗanyen ganye da juna. Rasha babbar ƙawar China ce, China babbar ƙawar Rasha ce, Rasha babbar ƙawar Iran ce, China babbar ƙawar Iran ce. To sai aka haɗa ƙasashe guda uku waɗanda ra'ayinsu ya zo ɗaya, wanda ƙawancensu yana da girman gaske. Ita kuma waccan guda ɗayan ai ita ce ta kasance cewa kaman saniyar ware ce a cikin guda uku.
To amma ka san an ce munafikin mutum biyu fa munafikin mutum ɗaya ne.
Eh a'a, amma ta fuskar bukatun ƙasa da ƙasa a tsakanin ƙasashe, wannan notion nan ba zai amfani ba.
Mita 93.1 masu sauraro kuke tare da mu ta cikin shirin mu tattauna. Muna fatan kuna biye, za ku iya aiko da sakonninku na tambayoyi a shafinmu na WhatsApp line 09087126715 domin makaranto sakonnin naku kai tsaye a cikin shirin kamar yadda aka saba. To bayan an dawo, akwai hasashe da wasu suke yi na cewar da Donald Trump ya dawo gida, la'alla wannan ya ba da dama Amurka ta sake sauya dabarunta da kuma buɗe wani sabon babi a yadda za ta tunkari abokiyar dabin ta Iran.
gida
Akwai batu na ground invasion, wato harin ƙasa, kai dakaru wanda za su shiga Iran su binciko mata makamashin uranium da sauransu da sauransu dai.
harin ƙasa, farmakin ƙasa, Ta ce aka yi da a yaƙin kwana 12 da aka yi. Wato inda za ki san cewa ni na ce ya kamata a ba Donald Trump kyautar Nobel ta shugaban makaryatan duniya, saboda in kika lura
Eh, a'a, watakila dabarar sa kenan. Misali.
Eh,
Dabarar sa kenan, hangensa kenan.
Ki gane, ai da shi ya fito ya gaya wa duniya da irin ƙarfin burin na diplomatic effrontery, ya ɗaga hannunsa ya gaya duniya cewa babu waɗannan kayayyakin a duniya, sun lalata shi ta amfani da wannan jiragen. Ta kuma inda zaki san cewa babu gaskiya a cikin tafiyar Donald Trump ɗin. Ai Iran ai gajiya aka yi da yaƙin. Ai wannan attestation ne.
Waye ya gaji da yaƙi?
Ita Amurka ɗin. Ai gaji duk wannan abin da Donald Trump yake, Amurka ba ta son yaƙin. Saboda idan muka duba a doro irin na hankali, ko kwanakin baya ai Trump ya ɗauko gundarin data ɗin asarar da Amurka ta yi a wannan yaƙin. Saboda haka yaƙin nan, kamar yadda na sha faɗa kuma yanzu ma ina faɗa, dolen dole ko an ki ko an so Amerika sai ta daina yaƙin. Saboda ba za a dawwama a doro irin na yanzu yaƙin da ake da Rasha da Ukraine yau shekara nawa? Rasha da Ukraine.
Shekara 4.
To ba za a iya yin shekara 4 ba a ce ana yaƙi tsakanin Iran da Amurka. Saboda in kika duba yaƙin yana da concept ba iri ɗaya ba. Saboda su waɗannan idan kika duba asarar da suke tafka tana da tasiri akan burinsu na ganin cewa sai riƙe kan tattalin arzikin ƙasa. Kuma sun san in tafiya ta yi tafiya ta ba ma za su yadda a ɗauki tsawon lokacin da aka yi ana yaƙi irin na Rasha da Ukraine ɗin ba. Abu ne mai wahalar gaske. Saboda haka ba abin da zai kaɗa hantar shugabannin Iran. Kada ma ki mamaki, duk abubuwan da suka yi transparent da suka faru, mahukuntan Iran suna da masaniya akan abin da aka tattauna. Saboda sun san cewa kamar yadda na faɗa ɗazu, wanda duk ya san yadda tsarin yake tafiya.
Tafiya ce ta lallashin yadda za a sha kan Iran ta saki wasu daga cikin tsare-tsarenta ko kuma ta sassauta ga irin tsaurin da ta ɗauka, yadda zai ba ita America soft landing. Amma America gajiya ce da wannan yaki, kuma ba ƙaramin ci baya ta samu ba, kuma ba ƙaramin nasara ba ne ga Iran. Saboda haka wannan ziyarar da aka kai wa Xi Jinping, ai kamar mutum ne ɗaya gagara ya galabi al'umma, sai aka ce akwai mutumin da yake jin maganarsa, tafi wajen baban shi. To daga lokacin da aka ce an tafi wajen baban shi, ai ya san cewa gagara ce ta sa aka tafi wajen wanda zai gaya masa ya ji. Kenan ya zama nauyi ga abokin fafatawarsa. In isa ta yi isa, me hana America tabbata magance Iran a kankanin lokacin ba? Ta ce za ta shafe civilization on the planet a dare ɗaya, kuma abin bai yiwu ba.
To kaga wannan yaƙin da ake yi kusan ya haifar da gajiya ta fuskoki daban-daban. Akwai gajiya da yake haifarwa a duniya ga baki ɗaya ta fuskar tattalin arziki, sannan ƙasashen Turai musamman su abin ya fi shafa, ganin irin asarar da Amurka take tafkawa. Sannan kuma ba da baya ga haka, manyan ƙawayenta sun janye ga barin ba ta dukkanin goyon baya da kuma tallafi kamar yadda suka saba yi a lokutan baya. Yanzu da aka zo wannan gabar na ganin cewar ta shafi kowa, abin ya matsalar ta zama ruwan dare ga duniya, baka ganin cewar waɗancan ƙawaye na Amurka za su yi mi'ara kuma baya su dawo? Misali ga abin da muke gani a Birtaniya gabatin yunkurin sauya gwamnatin Keir Starmer, duk yana da alaka da wannan abin da yake faruwa da ƙasashen Turai suke ganin cewar in fa ta yi daga ta yi daga, na ƙurya dai shi zai sha.
To ai wato idan kika tsaya kika duba, za ki ga su waɗannan ƙasashe da suke gani ake ganin sun kira kiya ɗin nan, ai kan mage ne ya waye. America ta yi amfani da su lokacin Gulf War wanda aka yaƙi Saddam Hussein, aka nemi haɗin kansu, suka ba da dukiyoyinsu, suka ba da resources ɗinsu. Waɗannan ma da suka ji ko an samu canjin gwamnati a Labour Party, ba wai Labour Party ba ce za ta kau. Jam'iyyar Labour Party a nan dai za a sake samun wanda zai gaji Keir Starmer. British foreign policy ba canja zai ba, illa iyaka suna da manufa kuma akan ta za su ɗauka. Shugaban ƙasa shi kaɗai tilo ba zai taɓa ɗaukar decision ba. Ya kamata a gane British politics, yadda siyasar Ingila take, ba kamar irin tsarin shugaba mai cikakken iko ba ne na Amurka. Aka waye gari Trump ma ya yi watsi da dukkan wani izini da ya kamata a ce ya nema, bai ɗauki Congress komai ba, bai bi ka'idoji ba na yaƙi. Su kuma British politics, idan kika duba, ai ita majalisa ita take da cikakken ikon duk wani mataki, duk wani decision da prime minister zai ɗauka. Keir Starmer ba gaban kanshi zai yi ba, sai dai illa iyaka wasu matsalolin tafiyar da policies ɗin ya sa su kila su kalli wallan shi, amma ba manufofin da shi kaɗai ya ɗauka ba ne don ƙashin kanshi, ba kamar irin yadda Amurka suke yi ba.